Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani labari mai matuƙar tada hankali wanda kuma yake cike da darasi. Wannan ya biyo bayan wani shiri da muka yi game da yadda mata suke cin amanar maza, mata suke cutar da maza. Tare da cewa wato matan suna da yaƙinin cewa mazan su ne rufin asiri, su ne sirrin zaman lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu. Mun yi tsokacin da ne lokacin da muka yi bayani game da wacce ta rufewa mijinta ƙofa har ya mutu, bata buɗe masa bai shiga motar sai ya mutu. Haka zalika wata budurwa ko wata mace da ta yankewa wani mutum wato al'aura wanda yana dab da zai yi aure. Sai kuma wato wani labari shi ma na wasu mutane, wani da ya zargi wani yana da alaka da matarsa, ƙarshe dai aka ja shi gurin gawa, aka je aka halaka shi a can a wani kango. Ko da yake mun yi zarge-zarge game da wannan gabar cewa akwai yiwuwar da haɗin bakinta, in ko da haɗin bakinta akan kashe shi, a bincika ko akwai wata alaƙar kuɗi a tsakani da ake so a ɓoye. To yayin da muke tsokaci ga wannan, mun ambaci yadda mata suke cutar da maza, muka tsoratar da mata. Kwatsam sai wani kira ya same mu daga wani bawan Allah. Ya bani labarin da yake da matuƙar ɗaure kai, yake da matuƙar tada hankali, kuma a cikinsa akwai darasi. Kuma da kansa ya buƙaci a fito da labarin, amma baya buƙatar a faɗi wani abu da ya shafi sunan jiharsa balle sunansa. To mun masa wannan lamunin, dama dai sunan shi ban sani ba. To amma jiha da kansa ya gaya min sunan jiharsa. Labarinsa labari ne tsakaninsa da matarsa. A cewarsa sun ɗauki kusan shekaru da matarsa. Yana da ra'ayin ma ƙara aure haka, amma halin rayuwa ta sa bai samu ya ƙara aure ba. Shi matafi ne, yakan yi tafiye-tafiye daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya. To abin da ya gaya mini, matarsa tana yawan ƙorafi da shi. Tana yawan ƙorafi akan cewa ba shi da yalwar lafiya. Wannan shine abin da yake faɗi. So da zai je wata 3, wata 4 zuwa 5, abin da ya ce baya wuce wata 5 sai ya dawo gida. To idan ya dawo, duk wani ƙoƙari da namiji zai ne kyautata da wasu siye-siye da wata ainihin tsaraba zai mata. In ya dawo da kuɗi, ya ce baya koma galibi sai kuɗin da aka samu sun kusa ƙarewa. Sannan a can ɗin inda yake, ya ce duk abin da take buƙata yana iya bakin ƙoƙarinsa, yana turo mata, yana aiko mata. To ita da kanta ba ta da wani ƙorafi da shi ta wannan fuskar, a ƙorafinta da shi ta fuskar mu'amalar auratayya ne. Tana kirarin cewa yana da raunin lafiya. Abin da take kirari wai yana saurin kawowa a cewar ta, ma'ana dai yana saurin inzali. Wannan ya sa a cewar ta kwata-kwata baya gamsar da ita. Ya ɗauki wannan abin da serious, shi yasa ya nemi waɗanda suke masana akan wannan abin, ma'ana masu maganin gargajiya. Ya mata alƙawari zai yi magani kafin ya lokacin da yake bani labarin, ya ce wato sun yi wannan abin da ita a dab da lokacin da zai dawo. To sai ya ce mata zai je ga mai maganin gargajiya, zai gyara kansa kafin ya dawo. To da ya je ya samu mai maganin gargajiya, sai aka yi masa wani abu da ake cewa ko girka ne, irin wanda ake wa amare in za su yi aure. Sai da aka yi masa na tsawon wato sati 2 kamar yadda ya faɗa. Bayan nan aka ba shi wani magani, aka ce idan ya je sanda zai kusanci iyali, ya tabbatar da cewa ya sha wannan magani kafin awanni 3 da ya kusance ta. Wannan fa labarin akwai darasi a ciki. Ka kusanci wani labari ne kawai da za a faɗa don a ji daɗi, ko wani labari da yake romantic news, me ake cewa, ko sexual news wanda za mu kawo don ya ɗauki hankali na mutane, ba wannan ba ne ba. Ko wasu labarai da ake kawo da motsa sha'awa da jan hankali, a ba wannan ba ne. Labari ne na ma'aurata da yake kunshe da darasi. Ala ayyi halin, ya zo ya yi amfani da wannan magani daidai da yadda aka gaya masa. A ranar da ya dawo, abin takaici, matar wala Allah ya mata wani laifi da shi kansa bai san haƙiƙanin laifin da ya mata, amma ga dukkan alamu akwai abin da ya mata take so ta masa uquba, take so ta rama a irin wannan yanayin. Lokacin da ya zo zai kusanci matar tasa, sai ta bijire masa, ta kiyarda. Ya ce watansa 5 bai dawo ba sai wannan lokacin. A lokacin da ya dawo, ya nemi ya kusance ta bayan ya yi wancan shiri da mai maganin gargajiya ya masa na sama da sati 2, tare da waɗannan kwanaki da ya ƙara, a waɗannan awanni da ya ƙara da shan wani maganin, kai tsaye sai ya kaɗa ya raya ta ƙi amincewa da shi. Ƙarshe dai haka ya haƙura ya ƙyale ta. To inda musiba take ba nan ba ne, ku duba rashin tsoron Allah na mata da sharrin ƴa mace. Wani abu da zai baku mamaki, kamar yadda ya faɗa, bai fa sha waɗannan magunguna ba sai da ya gaya mata, sai da ya ce mata ai likita ya je ya ga mai maganin gargajiya, zai masa girka ta sati 2 kafin ya taho. Sannan kuma in ya zo a ranar da zai kusance ta ma ga wani magani da zai bashi. Duk sai da ya tabbatar mata yayi wannan abin. Tana ta murna, tana cewa to shikenan, Allah ba da lafiya. Amma yayin da ya zo mata a yanayi na tashin hankali, irin na wanda ya sha magani, sai ta ƙi amincewa da shi duk yanda zai da ita, saboda sharrin ya mace ta ƙi yarda da shi. Ƙarshe bai faru da safe, a cewar sa jihar su ba jiha ce da take kamar irin jihohin Kano ba, akwai jiha ce da take cakuɗe tsakanin ƙabilu da Hausawa, sannan kuma ina nufin da rinjayen ƙabilu a cikin jihar, sannan kuma akwai guraren iskanci da guraren shan giya ma, gurin da wato mutum in ya ga dama zai je irin waɗannan ayyukan na alfasha, ba wani mai tsangwamarsa, ba wanda zai je kame wajen, kamar yadda a jihar Kano Hisba suke yi da sauransu. A taƙaice dai sai tafi wajen matan banza. To jarabawar da ta zo, wanda a cikin abin akwai darasi kan darasi, wanda iya wannan gabar idan muka tsaya akwai darasi ga mata waɗanda suke wa mazan su irin wannan hukumar, saboda miji ya miki laifi ki ce a nan zaki rama, baki san bala'in da zaki angiza shi. To abin bai tsaya nan ba, har ma da malamai akwai darasin da malamai za su ɗauka gaba da wasu irin fatawoyi da suke da irin wani wa'azi da suke wanda babu abin da zai buɗe sai shari'a cikin al'umma. A can sai ya je gurin matan banza, sai yake duba wata yarinya mai raunin shekaru a gurin. Dama a yanda ya bani labarin ya ce wanda ya kai shi wajen ya ce da shi zai kai shi guri guda, yaran mata sun fi yawa a nan, wasu ma za su yi lalata su ne su koma gidan iyayensu. To zai samu wata yarinya mai ƙarancin shekaru, sai suka amince shi da ita suka kadaice akan zai alfasha da ita. Sai take cewa na ga kamar kai farar hula ne, baka saba wannan harkar ba. Yace eh gaskiya shi bai taba yi ba, zai fara. Tace kai kuma zai saka fara wannan? Sai ba ta labari, sai ta ce to ni ma labari na, ni ma bakin ciki ne. Tace ita ma bata fi wata 2 da shigowa wannan harkar ba, bata fi wata 2 da shiga ita wannan harkar ta alfasha ba. Ko za ku ji inda bala'in yake, irin fatoyin wa'ancan malamai masu buɗe ƙofa. Sai ta ce wai mahaifinta ya rasu, bayan mahaifinta ya rasu talauci yana cin su, tun tana ƴar ƙanƙanuwa ba ma ta kai matakin baliga ba suke shan wahala. Mahaifiyarta ta je can ta nemi taimako, wata ran ai mata, wata ran ba a mata ba. Sai ta fahimci cewa waɗanda mahaifiyarta take zuwa neman taimako wajen su, akwai waɗanda in ta je neman taimako suna neman ta da lalata, har ana rigima da mahaifiyarsu da waɗannan mutanen. To lokacin ta riga ta zama budurwa, ta ga abin yayi yawa, ana neman mahaifiyarta a alfasha da ita. Wai sai ta ce to da mahaifiyarta ta yi alfasha wanda ita ta yi, shine ta yanke shawara kawai ta faɗa bariki, ta yadda ta je ta fasikanci ta samu abin da za ta yi ta ciyar da mahaifiyarta. To ina haɗa ku da Allah, irin wannan suwa suka buɗe wannan ƙofar? Suwaye suka buɗe wannan ƙofar? Malaman da suke maganganu na rashin kan gado, kai hatta fa a zo a riƙa magana cewa irin kaji ana faɗin matsatsen rayuwa da talauci, irin yadda shugabanni suka jefa ƙasa, a riƙa cewa talauci yana janyo mata suna faɗa, duk a daina faɗin wannan. Saboda ai wata sai ta zaci lasisi ake bata, har malami ya fito ya ce wai akwai waɗanda suka ce idan mace ta ga za ta mutu da yunwa ta iya yin zina ta ce da kanta ko da yaranta. Shin wannan ba buɗe ƙofar zinace zinace ba ne? Ba wa karuwanci lasisi ba ne? Ba wata karuwa da take karuwanci face talauci ne sa take yi. Duk karuwar da kaga tana yi talauci ne. To wannan magana ko karuwan sun san ƙarya ne. Ba wata karuwa da take jin cewa saboda talauci da matsi da gudun yunwa yasa take yin karuwanci take zaton cewa halal take ci. Duk karuwa ta san cewa wuta take ci a cikin ta. Duk karuwa ta san cewa bata da mutunci, bata da kima. Duk karuwa ta san cewa akuyar unguwar su ta fi ta mutunci, ta fi ta daraja. In banda lalacewa, a da mace idan ta shiga karuwanci, wallahi ko ta tuba ta daina, uban da ya haife ta baya mata magana. Uban ta mahaifi shi da ita sai dai ciki ciki suke magana. Sannan duk abin da za ta bashi ba zai karɓa ba, saboda bala'i da musibar da ke cikin karuwanci. To a irin wannan lokacin sai malami ya fito da irin waɗancan maganganu. To ba shakka ni ban yi mamaki ba, kamar da na faɗa muku, idan kai mai hankali ne, a wannan lokacin ake samun wanda suke cewa Shehu Allah ne, suna cewa bai haifa ba a haife shi ba, sai ka bi su kawai dan an ce su malamai ne. A wannan lokacin wani yake cewa bai yarda da maganganun Annabi ba, shi kuma ya yarda a yarda da nasa, sai ka bi shi dan yana ikirarin shi malami ne. A wannan lokacin wasu suke zagin matan manzon Allah, su zagi abokansa sallallahu alaihi wasallam, sai ka bi su dan an ce su malamai ne. Abubuwa da yawa na ɓanna. Kai a wannan lokacin wasu suke cewa haɗa wannan da wancan, je ka nemo wato ƙashin matacce, je ka nemo gashin mahaukaci. Wannan abin na sha faɗinsa, wani salo ne na sihiri. Wani aje a ce ka je ka nemo jariri sabuwar haihuwa, wani lokacin a ce ka kashe mutum ka kawo wani sassa na jikinsa. Kuma waɗannan ɗin da suke wannan abun za su yi tsafi ne, su sihiri. Wanda suke yin wannan abun su ma sai gansu da rawani, wala Allah suna jinya da kansu da malanta, sai ka bi su don an ce su malamai ne. A matsayin ka na mai hankali ka fahimci cewa shedanu sun sa malin malin, sun sa hula, sun tara gemu, suna jingina kansu da malamai, amma shedanu ne. Abin da ke zuciyarsu ya fi na Fir'auna muni game da al'ummar musulmi. Mugun nufin su game da dilmiyar da al'umma wallahi ya fi na Fir'auna. Ulama usu, ulama usu, miyagun malamai. Da haka ba duk malamin da zai faɗi magana ba ne zaka bi maganarsa. Alayyar abin da nake so in haska mana, Wannan baiwar Allah tana ikirarin cewa da mahaifiyarta ta yi alfasha wanda ita ce shi sa ta shiga bariki. In ƙara mana labari, wannan abu mara daɗi da ya faru, a cewar shi wannan mutumin, a lokacin da ya je wajen wannan yarinya sai suka fara alfasha. Ya ce daga safe, tun daga safe, ya ce min tun safe ya je, bai bar gidan wannan karuwa ba, bai rabu da wannan fasika ba daga safiya har dare. Ya ce sai bayan isha'i ya rabu da ita, tun daga safe har bayan isha'i, har zuwa bayan sallar isha'i. Ya ce abin takaici, kuɗaɗen da ya samu ita ta riƙa amshewa. Ya ce duk sanda ya zo zai a wannan yinin ya yi alfasha da ita da yawa, wanda ko matarsa ta aure bai taɓa zuwa ya samu dama akan ta ita, saboda bata bashi irin wannan damar ba ita kanta. To ga wancan shiri an masa nan, ya zo matarsa ta ki amincewa da shi, ya tafi nan ga kuɗi, ita kuma ta ga kuɗi za ta yi mai sanya, za ta yi duk abin da za ta ja hankalinsa ne, wanda matarsa ba zai ta san wani abin ba. Ta wannan yar bariki ce. Ala halin ta ɗauke muku, ya ce sai da ta karɓi mai kuɗi naira ɗaiɗai har ₦70,000, har ₦70,000, kafin tsakanin safiya da zuwa isha'i ta cinye mai ₦70,000, tana masa wayo tana karɓewa. Dole ta ce muku labari bayan wannan, kyautuwa a ce labarin nashi ya tsaya iya nan, kyautuwa a ce musibar tasa ta tsaya iya nan. Ya ce to tun daga lokacin da wannan sharri ya gifta tsakaninsa da wannan yarinya, ya ce ko ya tafi suna waya da ita wannan karuwa. Abin takaici, ya ce abin ya tashi yanzu daga cinikin karuwa da wani ake cewa da daduranta, ya koma salo na soyayya ma tsakanin shi da wannan karuwa. Ya ce domin yanzu baya buƙatar sai ya bata kuɗi, baya buƙatar sai ya ɗauki kuɗi ya bata. Ya ce da kanta tana kiran shi ma yana can, saboda ita ba shi ɗan ya shiga tsakaninsu, ta ji daɗin sa. Ya ce wallahi tallahi, ya ce wani lokacin da kanta ma kawai sai ga ta tura masa kuɗi. To abin bakin cikin, ya ce in ya dawo wani lokacin baya da ya je wajen matarsa, sai ya fara zuwa wajen wannan karuwa sannan yake zuwa. Ya ce to yanzu abin da yake damunsa bayan na waɗancan maganganun, shi fa mafita yake nema yanzu, mafita yake nema, saboda har ga Allah shi wannan yarinya ba zai iya rabuwa da ita ba, ita ma ba ta iya rabuwa da shi ba. Mecece mafita? Na ce masa mafita shine ta je ta istibra'i ka aure ta kawai, shikenan magana ta kare. Ta istibra'i ka aura, kuma mata ita ta jinyo kanta, wanda ta ji labari. Na gaya masa wata ran za ka yi aure, domin ita wannan tunda a can wani guri take, ba ma yankin kuɗe ba, kawai fasikanci ya kawo ta. Wala Allah in ta je ta istibra'i ka aure ta, ba ma za ta gane tsohuwar karuwa bace ba, za ta gane ba. Da ka ta je ta tuba ta koma ga Allah, kai ma ka tuba, tunda dai iskancin da ita kaɗai kake yi, ita ko ba a san adadin waɗanda. In ka yarda da ita, ka tabbatar tana son ka da gaske, ka tabbatar cewa za ta yi tuban ɗan baƙa da za ta fita daga bariki, sai ka je ka auro ta. Haka na gaya masa, na ce mataka kuma ta gano cewa ka mata kishiya ya fi alheri ta gano wannan mummunar alaƙa. To saboda haka wannan shine abin da na gaya masa, na kuma ba shi shawara, a ina fata ya ɗauka. Banda shi akwai wanda ya kira ni, ina ji sati nawa ne, za a yi wata ɗaya, wanda yake min ikirari ya kasa wani laifi. Wala Allah shi ma yana ji na yanzu, ya kasa daina wani laifi. Na gaya masa abin da zai, amma har yanzu ya ɗaukar matakin da na bashi shawara. In kuma ya ɗauka, wataƙila a wani wajen ne, dan ni dai bai ƙara kira na ba, amma na gaya masa wasu hanyoyi da nake so ya zo in bashi wato gudunmawa a kai, insha Allahu ta'ala zai daina wannan zunubi da yake. Ya zo ya same ni ne a lokacin shi kuma wancan lokacin da nake ta magana akan masu saban Allah, masu saban Allah. Abin da nake so in kai gare shi shine wannan mata ita ce ta jefa mijinta a cikin bala'i. Da haka wannan ya zama darasi ga mata, matan da suke wa maza kudindine, matan da suke jira namiji ya bata masa rai su ce sai akan shimfiɗa za su rama. To ga irin ta nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsarkake wanda zakatan mu, ya kare mu daga miyagun ayyuka da mu da zuriyar mu, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.